Salamu alaikum. Ana zargin 'yan bindigan Boko Haram da sace wasu mutane guda 100 a arewacin jihar Borno, inda aka sace ɗalibai mata sama da 200 watanni 2 da suka wuce.
Saratu.
A Afirka ta Kudu, shugaban kwadago Joseph Mathanjwa ya bayyana cewa an kawo ƙarshen zanga-zangar da masu haƙan ma'adanai suke yi na tsawon watanni 5, kuma su fara aiki Laraba mai zuwa. A Libya za a gudanar da zaɓen sababbin wakilan majalisar tarayya Laraban nan, matakin da ake gani kamar yana da muhimmanci sosai ga wannan ƙasa. A Kenya fa an fara shari'ar wasu mutane da suka yi wata mace fyaɗen taron dangi, waɗanda hukuncin farko da aka yanke musu na yanke ciyawa ya jawo fushin ƙasa da ƙasa. A ƙarshe, shekaru 30 bayan kafata, jagoran wata gona mai suna Godfrey Nzamujo a ƙasar Benin ya zama misali na masu shuka kayan abinci waɗanda ba su da sinadari na bil'adama a ciki. Salamu alaikum.